Halitta gashinsa magani ne. In an duba Khalid ibn Walid, sarkin yaƙi ne a zamanin manzon Allah. Duk inda ya sa gaba zai yaƙi ba a cin masa. Ashe gashin kan manzon Allah ya samu ya kulle a cikin hularsa. In ya sa sai ji wani irin ƙarfi kamar zaki. In an je yaƙin ba a gane sirrinsa ba, sai ran da ya je yaƙi, ana cikin yaƙin sai hular ta faɗi, sai aka ya kiɗime yana hulana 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 hulana. Aka ɗauko aka bashi, ai sirrin na nan gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye zubanta turare in ba annabi ba? Idan ya annabi ya wuce a lungun nan layin nan, sai yini wurin ya yini gaba ɗaya za a gane hala annabi ya wuce a nan. Idan ya shafi kan yaro, akan gane kan yaron saboda ƙanshi da yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga yanan dishi ya ka mana, idan ya yi gashi ya yi aski ya raba gashin, za ka kan yana walƙiya wal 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 wal, haƙorinsa kamar ƙanƙara, majinansa idan ya tofa majina kamin ya kai ƙasa, sahabbai sukan cafke su lashe don neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai ya isa, in dai sifa kake so na manzon Allah, Allah ya riga ya gama masa sifa. Atamman nasu khalqan khulqan. Sai ɗabi'un manzon Allah. Wannan ni a gani na, duk inda aka zo maulidi ya kamata a dinga koya mutane ɗabi'un manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai aka ce a yi. Me ɗabi'un manzon Allah? Babban su haƙuri, babban su haƙuri. Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi liqin ma yamkurun. In banda haƙuri, waye kamar manzon Allah wanda Allah ke fushi don shi? Allah ma yakan, annabi yakan yi jifa ce ba kai kai ba ni dai, annabi saba ya ce ba hannunka wani hannuna ne, saboda kulawa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi an fasa masa goshi, an karya masa haƙori, yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah shirye su ba sani ba ne, Allah ka shirye su ba sani ba ne, saboda tsaban haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an taɓa ka, kai aka taɓa, kai haƙuri. Wani lokaci ma an taɓa na kusa da kai yafi zafi, yafi ciwo. Taɓa manzon Allah ne aka yi masa abin da yake ce musu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. An kore su, an kama wasu, an ɗaure, irin su Ammar ibn Yasir, an kashe babansa, shi ma an dake shi, an dake shi da kusa mutuwa. Aka ce ka zagi manzon Allah ko a sake ka. Yana gani aka kashe babansa, mahaifiyarsa mama shi aka samu da al'auran da aka kashe ta. Shi yana tsaye ya ce kai yaro ne, ba za mu kashe ka ba, amma azaba sai ka sha ta ko ka zagi manzon Allah. Ya ce me kuke so in faɗa? Ya faɗa. Yana faɗa sai sahabbai suka rugo wajen manzon Allah, ya Rasulullah, Ammaru ya kafurta. Ya ce me ya ce? Sun matsa mashi har ya ce kaza da kaza. Sai ya ce a'a, ni ina ganin imani a zuciyar Ammaru daga kwakwalwan kansa har tafin kafansa. Ammaru ana sakin sai zo wajen manzon Allah, ya Rasulullah na halaka, ya Rasulullah na halaka. Ce me ya faru ka halaka? Ce wallahi sun kashe uwata, sun kashe ubana, ni gashi na zo na kamar za su kashe ni, da na juya na ce masa abin da suke zai. Manzo Allah ce kake jin imani a cikin? Ce daga kwakwalwan kaina har tafi akwai imani. Manzo Allah ce gobe ma an sun kama ka ka faɗi haka, kar ka damu, ka zauna abinka. Haka dai aka yi ta masa manzon Allah. Amma shi annabin Allah ya kare shi. Abu Talib babban sa ya ce matukan ina da rai ba ku sai ku taɓa manzon Allah ba. In an ba shi haushi a waje, in ya koma gida na na jiya da ke ka yi haƙuri ka isar da saƙon manzon Allah. Haka ne annabi da Allah subhanahu wataala ya so ya nuna ma mutane cewa Allah shi ba ruwan shi, komin kusancin ka da Allah in ya ga dama sai ya sa ka cikin bala'i. Shi bala'in nan shine kusata ga Allah. An ce al'anbiya wa ashaddu bala'an fal amsalu fal amsalu. Annabawa sun bai gabe kowa da bala'i, ko sai wanda ya fi daraja sai gamu da bala'i. In ka ga an ƙyale ka ba haɗa ka da bala'i a duniya ba, kai banza ne, ba komai ba ne. Ko malami ne kaga bai ƙyale shi kawai, ƙyale shi, bala'i yake ba. To Allah ya ce ashaddu bala'an al'anbiya. Da Allah zai nuna mana shekaran da ya shekara 13 a Makka, sai Allah ya nuna duk wanda yake wani gata a nashi, bari ma ya raba shi da shi ga yadda za a yi. Abu Talibin nan Allah ya karɓi ransa. Hadijatun nan wanda in ya shiga ciki ta kan ba shi haƙuri, Allah ya ce ke ma ki bar duniya gaba ɗaya. Kamin ta bar duniya, kama Abu Talib bar duniya, manya-manyan kafirai sun taru suka ce mu je mu samu tsohon nan wanda in mun so mu taba Muhammadu zai hana mu, to ya shiga tsakanin mu da shi, kada bayan ya mutu a ce don mun ga ba babansa ne yake masa wannan cin mutunci. Ya zo samu Abu Talib. Abu.